'Ya'yana abun alfahari na, littafi na 7. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da halinsa sabansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu zuwa ran tashar kyama. Littafin 'ya'yana abun alfahari na, littafi na 7. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 6, mun dakata ne daidai inda a'a ba za a yi haka ba, ai sai a yi saurin gano mu idan yayi wuya, idan wuya ta wuya tsab zaki neme su ma ki rasa. Yadda kika ji haka ne ma nake ji wallahi, dan Majid din ma makon tsiya ne da shi. Ko yanzu sai da na yi da gaske nake samun wani abu a hannunsa wanda na aiko miki ma satowa na yi. Da ya tambaya na ce kila ma ya zubar ne, yayi ta mita yana bala'i. Yanzu dai ki je ki ce masa a ƙaro, a ƙara saka masa wani abun ya tsane su sosai har uwar ma ya ji baya son ganin ta. To shikenan sai kin ji ni. Da haka suka yi sallama, ni kaina sai da na tsorata. Anya wai Badi za ta mutu kuwa? Abun fa ya mata yawa. Anya? A littafin da gabata masu saurare a wurin ne muka dakata, yayin da kuka kalli a labarin rarrafe ake hina ce ku yi haƙuri a haka. To yanzu sai mu ɗaura wato bayan shekaru da yawa. Bayan wasu shekaru tun daga wannan lokaci babu abin da Abdulmajid ya sa gaba irin neman kuɗi. Ya tara dukiya da shi kansa ma bai san adadinta ba. ‘Ya'yansa, uwarsa da matarsa Badi bai ma san da zaman su ba. Sai sati ɗaya ko sati biyu bai gansu ba. Abinci da suke ci ma ya damƙa wa Safara'u ce, abin da ta ga dama take ba su. Uwarsa ta yi yawo har ta gaji, dole ta haƙura, addu'a kawai take masa yanzu sosai take wahala. Duka kuma sai dai idan Majid ɗin bai haɗu da ɗaya daga cikin yaran ba, har Abdurrahim ɗin ma da ya zama saurayi yanzu bai wuce duka a wurinsa ba. Yo ko uwarsa ma ta tunzura shi sai ya mata duka, ballantana shi ɗa. Lubuna ce kaɗai matsalar su yanzu, ta zama budurwa, wani kalar kyau ne da ita har ma ta fi wacce ta yo kyau. Ba ta tsoron sa shi da matarsa ko kaɗan, in dai tana kusa ba wanda ma ya isa taɓa uwarta. Yanzu zaunanta take a gida, ba ta da matsala don ta gama secondary school, ta ce ko za ta ci gaba ba yanzu ba, sai islamiyya da take zuwa, kuma tana koyon ɗinki a wurin wata makociyarsu, amma da ɗan tafiya tsakanin gidan da gidansu. Yau ma kamar kullum ta fito za ta je gidan da take koyon ɗinki, ta iso kusa da wata ƙatuwar bishiya, abin da take ji ya fara taso mata, wani kalar tashin gashin jikinta yake yi kullum tana so ta karasa don ta san ba ƙaramin abu ba ne wannan ko ma menene, amma sai take jin abun yana ƙara yawa. A fili ta ce na kusa fara avoiding hanyar nan kenan ko. Lokacin da ta dawo ta samu Safara'u na surfawa Badi rashin mutunci, ita kuma ta tsaya kallon ta kamar hoto. Wai mama, me yasa kike ƙyale matan nan ne tana surfa miki ruwan rashin mutunci kina kallon ta? Wallahi ki jibge ta sai ta fita hayyacinta. Lubuna, kin san fa na hana ki irin wannan ko? Idan ma ba ki dainawa ni dai zan jibge ki, ba kya jin manya na magana sai ki sako bakin ki ko? Ki haƙuri mama, manyan na ga girma ya riga hankali zuwa, kuma wallahi da ba dan duk abin da ke yi sai an akai sai an maka ba da babu abin da zai hana ni guzar bakin wannan wallahi. Shiru Badi ta idan ta san yanzu idan ta takura ta da faɗa za ta hau bori ta ji wa kanta ciwo kawai. Shine abin ma da yake damun Lubuna, idan ranta ya ɓaci shikenan sai ta fara nose blending, daga nan ma ta ɓata ne ko sai ta ringa buga kanta duk inda ta samu sai an mata ruƙiya, kuma da ƙyar ma take dawowa daidai. Safarawa ta buga tsaki, mayun banza, ke ba kya da daraja a wurin miji kuma kin kafe kin ƙi tafiya shekara da shekaru, ko kwana ɗakin ki ma baya, amma kin nace saboda kwaɗayin abin duniya, kin ga babu ci gaba kin ƙi tafiya ko ina, ki kai jarabar ki oho. Ko da yake ma in kin tafi babu ma gidan zuwa, iyaye ma sun yafe ki saboda an zaɓi abin duniya a kansu, shi yasa ma aka cika gida da yawa da 'ya'ya, sai dai har yanzu ma babu alaman fidda uwa balle ma a kai gari ba. Ai da sauri ta janye fuskar Badi ce, lallai kam. Safarawa kenan, ai duk wanda ya zage a kasuwa ya san da wanda yake. Tana gama faɗa haka ta shige ɗaki don jin ana kiran sallar magariba. Lubuna da ke tsaye ta ce maye dai ya san inda yake, kuma ke ma da kanki nan gaba za ki tantance maye a cikin mu, kuma wallahi kurwan mu awa sai dai shi zaki wa mai gidanmu, mun riƙe Allah don kin sani wallahi har hanjinki ina gani, sai dai ina jiran na ga ranar da reshe zai juye da mujiya ne. Kuma kai karki yi zaton ko kan mashekiya zai koma, ita kai kayin tabbas za ta koma kan mashekiyar. Ita ma bin bayan mamanta ta yi.
Cike da takaici ta koma gefe. Lallai ma ya kamata ta ɗau mataki akan Lubuna, amma ta yaya? Ga Hajiya ma ita take rage musu wannan zafin, shi yasa ma suke yi kamar ma ba sa da wani damuwa. Gashi ta fara ganin alamar nasara a rayuwa, dan Abdurrahim da Abdul suna kusa da kammala digiri ɗinsu. Ga Abdulaziz ma yana 100 level. Abdulkadir da Lubuna kaɗai ba su samu admission ba, kuma duka mazan ma ba a zaune suke ba, kowannensu yana da sana'arsa ta hannu. Dole na riƙe kai, dole na dage, kuma dole na tashi. Kamun Lubuna tana shirin ruguza min komai. Kamar wani zaki haka ya shigo ɗakin Badi da ya fi wata bai leƙa ba. Ya rinka ihun kiranta. Da sauri ta fito, gabanta na faɗuwa don ta san ba alkhairi ba ne ke kawo shi. Ban hana ki wa 'yan matan bebi gorin haihuwa ba? Ban hana ba? Shiru tai tana sauke idon ta ƙasa. Hakan ya tunzura shi, ba za ta daina yi masa shiru ba kenan. Shi yana ta magana amma yarinyar nan ta manna masa auka. Abin da ya hana shi sakinta ko kuma korarta ita da 'ya'yanta ya sani su ne. Kyakkyawan mari ya ɗauke ta da shi. Da sauri Lubunan ta fito tana jan ta gefe. Me taimaka? Ta faɗa muryarta da alaman kuka. Za ki kauce ne ko sai na ji miki ciwo? Badi ta ce. Lubuna, ba na son irin haka, ki je ki ci gaba da aikin ki. Mama, ki daina ɓata yawon bakin ki, babu wanda ya sai wulaƙanta ki, ina kusa. Saukar mari ta ji hakan yasa ta tsayawa tana kallon Majid, sai kuma jini ya fara fita daga hancinta. Ku yarda da ni, idan aka kira ni anti wani daɗi nake ji, sai na ji na zama wata babba irin anti Sofi. Oh kai, ha marubuce ce ta kai mu wani wuri, ku yi haƙuri. Daga hannunsa ya zai mare ta, Baɗi ta janye ta. Haba Majid, yanzu nan idan ta birkice ni za ka bari da ita, kuma ka san yadda take, don Allah ka yi tafiyar ka, karka tado min rigima. Wallahi ban haifi ɗan da zai fifita uwarsa a kaina ba. Ni zaki nuna wa soyayyar uwa har zaki ce ba zan yi mata hukunci ba? Gorin haihuwa za ta yi wa matata, wa ya sani ma ko duk cikin da take samu yana zubewa ke ce sila. Ni na fara zargin ki ma wallahi, bakar munafuka. Dole ne bincike a kanki dan na fara gano take-taken ki, kuma wallahi duk na ƙara jin an mata gorin haihuwa sai na illata ki. Mutanen banza, mutanen wofi wanda ba san ciwon kansu ba. Majid kaɗai ka dai san inda mutanen banza suke, don haka kana tare da su. Ni wallahi na fi ƙarfin ne wa kishiya wani mugun abu, wai dan ma kar ta haihu. To haihuwa mana, ta haihuwa ba ga ta nan ga gidan ba, ga kuma mijin. Inda saniyar gaba ma ta sha ruwa wallahi a nan, inda saniyar gaba ta sha ruwa a nan saniyar baya ma za ta sha. Ba dai ka ba wa neman kuɗi muhimmanci ba akan bautar Allah da kiyaye dokokinsa ba, ba dai ka yi watsi da tarin tulin haƙoƙinmu da ke kanka ba, to wallahi ka shirya ranar da Allah zai damƙe ka, ranar da za ka yi kiɗanka kuma ka yi rawanka kai kaɗai. Har ya yi niyyar fita ya ji ta ambaci haƙƙi, sai ya dawo ya kama hannunta. Dama riga da zanin jikin sun mata ma kyau, don haka ya kau da idonsa daga jikin nata. Dama haka ke sa ya ji ya tsane ta. Sai ki ce min haƙƙinki ko? Sai ki ce min haƙƙinki kike so a baki, jaraba ta motsa ko? To ai baki yi magana da wuri ba. Ni dai ba haka nake nufi ba, ka sake min hannuna, ina da aikin yi. Ta ji tsoro saboda ta jima bata sha magani ba, don ganin yana neman share shekara ma bai neme ta ba. To ita yanzu ya ma za ta yi? Lubuna da ke kan kujera zaune ta kalla da alama ma ba ta cikin hayyacinta. Zanta da ƙarfi ne yasa ta ɗago tana kallon sa. Da sauri ya ɗauki kansa don baya so ma abin da ya niyya ya ruguje. Ɗakinsa ta baya da baya tunawa rabonsa ma da ya shiga, ya tura ƙofar. Ya yi mamaki sosai ganin ɗakin a gyare, da alama ma ana kula da shi, sai dai ya ɗan yi ƙura, babu laifi. Wai ke wani irin wulaƙanci ne wannan? Sai ki bani ina ta abu ne ka. Sai kuma ya shiru yana ƙyacci haɗi da girgiza kansa. Sai da ta ɗaura zaninta ta ce, ina so ne na nuna maka yanzu bakina ya buɗe, kuma ka sani ni ba zaman ka nake ba, zaman ‘'ya'yana nake. Zancen jaraba kuma kai ka koya min, kuma na daina yi, na barka da abinka, bana da damuwa da kai. Ka yi kiɗanka, ka yi rawarka, kuma ka kiyaye ranar da zaka neme mu ka rasa. Kuma daga yau in ka kwaso 'ya'yan jarabarka, ga 'yan matan baby can always available. Kar ka ƙara zuwa gurina balle ka ɗaga min hankali da na 'ya'yana.
Baki a sake yake kallon ta, gaskiya za ta kwafsa mai domin ta fi Safara'u komai, amma bai san me yasa yake jin kamar ma ya kashe ta ba in ya ganta. Duk da in ya tuna yadda ta cika mai gida ransa yana ɓaci. To wai duk ina so yadda nake mata, yadda na ji kamar ma na buge baki, kamar ma na buge bakin ɗan iska. Miƙewa ya shiga bayi ya yo wanka, Badi kuma ɗakinta ta koma. Ta samu Lubuna ɗaki tana jera kayansu a wardrobe. Bata ko kalli ma inda take bata wuce ta gani take kamar ma duka Lubunan ta fahimci komai. Ita kuma bin maman ta yi da kallo har ta shige ta, murmushi kawai ta yi a fili ta ce, ina ma wancan matar za ta bar ku ku zauna lafiya. Safara ta ga shigowarsa ɓangaren Badi, amma ta yi jiran fitowarsa ne har ta gaji bai fito ba. Ne ya tsaya ma yi oho ni Safara'u. Daga ƙarshe dai ta haƙura ne ta zauna tana tunanin yadda za ta yi da Lubuna. Lubuna ta dawo daga Islamiyya da safe a ran ƙarfe 12:15. A gate ta samu wani Manna'u da ya manne mata, ya san lokacin da take dawowa daga Islamiyya, don haka a nan take ya samu wuri ya tsaya yana jiranta har ta gaji. Yi ta yi kamar ma bata san da zamansa a wurin ba, don haka ya yi saurin shan gabanta. Haba haba Lubuna, Lubuna ki saurare ni mana, ko da minti 5 ne ki bani don Allah kin ji? Malam bana da lokacin ka, ina da abun yi, ka bani hanya. Tana gama faɗar haka ta bi gefensa za ta wuce, sai ya riko hijabinta da ƙarfi ta ƙwace tana masa mugun kallo, don haka ya kama kansa. Tana shiga ta yi wanka ta ɗora musu abincin rana, ta fara da mai, har sun saba kullum shinkafa da miya sai dai mai da gishiri. Sharrin Safara'u ne kuma wannan yasa suke haka. Ta fito tsakiyar gida ɗiban ruwa ta ga Safara'u da Maji sun geto da alama ma sai yanzu ma zai fita. Ko kallonsa ba ta yi ba, ta ci gaba da aikinta. Ke Lubuna, ba ke gaisuwa ba ne? Majid ya tambaye ta, ganin da ko babu komai ma tana gaishe shi a da. Bata ko ɗagowa ta kalle su ba. Yaushe ma za ta gaishe su? Yaushe ma za ta gaishe mu ko yarinya ta girma ta ga kirjinta ya cika, ta kai daidai da kowa, aure fa take so. Ita ta faɗa miki tana son aure? Ɗazu na ganta da wani har da riƙe mata hijab. Aiko na ce sai na faɗa, aiko dama na ce sai na faɗa maka. Kaga in baka yadda ba ga shaida. Ta nuna masa hoto a wayarta saboda ta san wannan saura yin wata rana tana ganin sa yana tare da Lubuna, sai dai ta sha ganin sa yana tare Lubuna, sai dai bata taɓa kula shi ba. Allah ya sa ma burinta ya cika a aure, Allah ya sa ma burinta ya cika aure da Lubuna, auren dole wanda ba za ta taɓa jin daɗi ba. Yadda uwarta take yanzu haka ita ma take so yarinyar ta zama. Ni kam da Lubuna ta lalace ai gara ma a aurar da ita. Ni kam dai ina son ta koma ta yi aure. Yadda take magana duk kaji za ka kalli kamar tana son ta. Shi ma sai ya ji yadda ya yadda da magananta, kuma hoton ya hazzuka shi matuƙa. Kusa da Lubuna ya tafi, yanzu kin zaɓi ki zubar min da mutunci da girma akan ki faɗa min kina son aure na miki? Eh, haka kin kalli ya cancanta ki yi mini kenan? Ni ban ce wa kowa ina son aure ba, kuma ban taɓa yin iskanci ba, kai ma ka sani ba na ɓoye abin da ke raina matuƙar ina da gaskiya. Ƙarya kike, kin koyo munafurci gun uwarki, don haka dole ma na ɗauki mataki, dole na aurar da ke akan ki janyo min abun faɗa, ki hana ni shiga mutane. Ita kan ci gaba ta yi da aikinta tana taɓe baki don ma bata ba wa zancen muhimmanci ba. Safara'u da ke gefe ta yi wani murmushi alamar ma jin daɗi a ran ta ce dole a ƙara wa malam kuɗi, aikinsa na yin kyau. To wannan kenan. Mama, wannan gashin naki da nake da shi wallahi dole ma manema na saka ma. Mama, wallahi wannan gashin naki da ni nake da shi da dole ne ma na rinka saka masa relaxer. Ki ga fa yadda yake da uban yawa gashi sai nannaɗewa yake yi fa. Lubuna da kewa Badi Kalaba take faɗar hakan. Kuma haka da kika ganshin nan ban taɓa ma saka masa relaxer ba, ko kayan aure na ma ba yadda babanku bai yi ba, na ce ba zan saka ba. Kar ma ya zo ya lalace min irin na Farida, dan gashin mu ma iri ɗaya da ita, wai ita ba ta son shi, haka ta je tana saka relaxer, aiko duk ya biya kakkarye, ta faɗa tana dariya. Ita ma Lubunan murmushi ta ce ina so na ga kanwar nan take, amma na fi so na fara ganin ya Asma'u don yadda kike ban labarin ta. Ashe kina da jira. Lubuna, adadin shekarunki a duniya shine adadin shekarun da suka guje ni. Ina so na ga mahaifiyata amma bana da hali, na san ita ma tana son ta gani. Idan su ba sa so na, fata na dai Allah ya sa suna cikin koshin lafiya. Ni fa mama na yi mamakin yadda kika ƙi bin su, kika tsaya gun wannan mutumin. Ni fa ina da na sani shine mahaifina, wallahi sam sam ban so ya kasance Lubuna, ya kamata fa zuwa yanzu ki fahimci abin da nake ƙoƙarin nuna miki a kullum. Eh, naji ke yarinya ce, amma duk yarinyar da ta kusa shekaru 20 a duniya ya kamata ta gano abin da ake ƙoƙarin nuna mata. Yau ina so ki tsaya ki saurare ni da kyau. Idan da a can baya ma ina faɗa miki magana a taƙaice, to yanzu zan miki bayani saboda kina da buƙatar sani, don ke mace ce, wata rana ma kina gidan auren ki. Lubuna, idan aka ce miki aure, to magana ce da babu wasa a cikinta, magana ce mai girma, kuma a rayuwar duniya wuya ko daɗi babu wanda zai dawwama, kamar yadda rayuwarmu ba za ta dawwama a duniya ba. Eh, Allah ya halatta saki, amma ko shi baya son sa. Beside, ina son babanku sosai, lokacin duk yana da laifi babba ma, dan ma bai kamata ma ya bar ni da ɗawainiyar 'ya'yansa ba, dan baya son haihuwa, kuma tarbiyyar 'ya'ya ya kamata a ce sun same ta ne daga gurin mahaifiyarsu. Lubuna, kin san duk abin da babanku yake yi a da da sa hannun mahaifiyarsa? Idan na tafi na bar kuwa, zai kula min da ku duk lokacin da tun lokacin ba a ki ba. Na san abu ne ma mai wahala idan na raba ku, babanku sun bar min ke. Sanin kanki ne ba na son hayaniya, Allah ne kaɗai ya kawo min gidan nan, ya kawo ni gidan nan. Lubuna, ina son ku samu tarbiyya mai kyau. Idan na bar ku, wahala kawai za ku yi. Kin ga yanzu da a ce bana nan ya auro Safara'u, duk tarbiyyar da ta ɗora ku akai ita za ku bi, which bana tunanin ma za ku samu tarbiyya ta gari. Yadda kike jin ana cewa uwa uwa ce, to haka ma uba. Iyaye da kike gani ba a canza su, duk yadda suka kai ga lalacewa dole ne a ba su girman su na iyaye. Don haka ina so ki kiyaye harshenki a kansa, ko don yadda kike ganin su Abdul suna yi, kin ji? Yana da kyau mu rinka musayar nusar da 'ya'yanmu irin waɗannan kalaman. Bayan haka, Lubuna, akwai haƙuri a rayuwar duniya, baki taɓa jin wanda yake da haƙuri ya wulaƙanta ba. Don haka idan ma ba kya da shi tun yanzu ki koya. Ina fatan wannan rayuwa da muke ciki mu gaggauta barinta. Allah ya tabbatar mana da alkhairi ya kuma baki miji na gari. Amin, ta amsa tana rufe fuskanta da kuma hannayenta da ta ɗaura akan fuskar. Murmushi kawai Badi ta yi, tana jin son 'ya'yanta fiye da tunanin ma mai saurare. Babu ko sallama ya faɗo ɗakin yana kiran sunan Lubuna. Fitowa ta tana ƙoƙarin rufe zip ɗin rigarta. Ganinta ta faɗo ta fito. Yauwa, sako hijab ɗinki, ga baƙo kin yi a waje, sunansa Mubarak. Dan gidan wani abokin kasuwanci na ne, dan na ga ma kin fara kula maza. Ya nuna kuma yana son aurenki, don haka gara ma na aure da ke kawai akan ki zubar min da mutunci a gidan nan. To baba, ni ban face maka ina son aure ba. Ta ƙara shi magana tana turo baki tamkar wacce za ta yi kuka. Ko ma dai menene, ki je, yana waje. Fita yayi daga ɗakin. Wallahi sai ya tafi, dan kafafuwansa ma haka kawai wallahi zai tafi, ba ma sai na ce ya tafi ba. A tsaye ta same shi yana jingine da motarsa, ta yi masa sallama, shiru bai amsa ba. Sai ji ta ya ce, "Wo, wannan mai zafin ce." Da sauri ta kalle shi, da alama ma bai san maganar a fili yayi ba. Tab, wannan ko gaisawa ma ba za ta bari ma yayi da ita ba, alamar ma da kakken nan iska ne, wato ma ya gano mai zafi ce. Ba ban baka damar yin magana ba, ina so ka saurare ni da kyau ka ji. Da farko dai tun daga ganinka da na yi baka kwanta min ba, in fact you are not my type. Kar ka bari a ɓata maka lokaci, idan aure kake so ka je ka nemi daidai kai. Ina fatan za ka faɗa wa wanda ya turo ka baka dace da ni ba. Na gode. Baki a sake yake kallon ta har ta ɓace mai, bai ƙara ce komai ba. Lalle ma yarinyar nan dama haka take, bata da mutunci. To wallahi dole na san yadda zan yi ta zo hannuna. Na zata ma mai sauƙi ce, mai sauƙin kai ce, na wawushe ta na bar ƙasar gaba ɗaya ma. Yau kam da dukansu yaran suna gida, don haka suka zauna falon mamansu suna ta hira. Sai ga Majid ɗin ya shigo, dukansu suka gaida shi, bai amsa ba. Sai gullubuna ya tsaya, bai yi wata wata bai kifa mata mari. A firgice ta miƙe. Ni za ki maida ƙaramin mutum? Na turo yaro gurinki ki walakanta shi dan kina takama da rashin mutunci ko? Ni fa na gan shi ne, ni fa na gan shi ne fa bai min ba, shi yasa fa na faɗa mai gaskiya dan kar ma na wahalar. Ni na ce miki sai wanda kike so zan aura miki? Wanda nake so na turo miki, kuma dole ki yadda nake so. Kin ji na faɗa miki. Wallahi ni ba na son sa, na gwammace ma na mutu akan ma na auri wannan ɗan iskan. Cazan da yake gefe ya zaro ya hau dukanta.
Ko uwarki bata isa ina magana tana magana ba balle ke, kuma gidan nan idan ana ƙaunar zaman lafiya dole a yadda nake so. Sun so su ƙyale shi, amma Abdurrahim ya ga hankalin baban baya jikinsa, da haka da sauri ya ƙwace yana ɓoyewa bayansa, dama yana cike da haushin baban. Ya isa haka baba, ta da ku sosai, kalla har jini fa sama fita. Ina ce kuma ka san yanayinta da take ciki, kuma a jira ta ta kawo wanda take so, ba wai a kakkaba mata dan iska ba. Abdurrahim, har da kai ka koyi rashin kunyar kai ma? Ina ce kai ma ka san halina, da haka miƙo min ita nan. Ba su yi aune ba suka soma jin ihun Safarawa, laɓe take musu don ta ga yadda za su yi. Ashe Lubuna ta ganta, kuma dama Majid ya taɓo abubuwan. Da ƙyar da bala'i aka ƙwace Safarawa a jaka. Ta bar faɗin badi saboda ta da ku sosai. Majid kuwa ƙoƙarin dukan Lubuna ya so mai, sai dai abin da ya gani ya matuƙar firgita shi, duk yadda suke faɗa bai yi zaton ma abun ya kai haka ba. Ka gani ko Majid, yanzu a tsaye za mu kwana, wallahi jiya kanta ciwo za ta yi. Jiwa kanta ciwo za ta yi. Abdurrahim, ku kama min ita don Allah, kar ta kashe kanta. Wani kalar faɗuwa ta yi da sai da hankalinsu ya tashi, sun tsaya suna kallon ta, kowa ya kasa isa inda take. Daga nan kuma bata ƙara motsi ba. Ko mutuwa zaki sai dai ki mutu, akwai Mubarak. Akai wa Mubarak gawarki, aljanin jikinki ma ya ci ubansa don ubansa. Da ki ci gaba da borin, ki ci gaba da borin, ki ga in ban saka muciya ko taɓarya na buge ki ba, baƙar munafuka kawai shegiya. Fu ya fita kamar ma zai tashi sama. Wannan labarin kan dai sai a hankali ma saurare. To zan ce mu haɗa littafi na gaba wanda mun raba tsakiyar labarin kenan kamar yadda na sanar da ku. Sai mu haɗa littafi na gaba wanda labarin zai kuma minti 30 30, amma dai mun raba tsakiyar, ko da ko na gaban ba za su wuce guda huɗu ba ko biyar.